الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه؟ نار حامية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
فأما من ثقلت موازينه.
فأما من ثقلت موازينه.
فهو في عيشة راضية.
فهو في عيشة راضية.
وأما من خفت موازينه.
وأما من خفت موازينه.
فأمه هاوية.
فأمه هاوية.
وما أدراك ما هيه؟
وما أدراك ما هيه؟
نار حامية.
نار حامية.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
Tafsiru suratul Qari'a. Tafsirin wannan sura mai suna Al-Qari'a. Wa hiya makkiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'a, wato mai ƙwanƙwasa da ban tsoronta. Alƙiyama kamar ne a zalzala. Zalzalatu sa'a ko suratu zalzala. To haka alƙari'a, mai ƙwanƙwasan zukata saboda ruguginta da tashin hankalin da ke cikinta. Hankali zai tashi. Mal ƙari'a, wace ce kuma wannan mai ƙwanƙwasa, mai caccaka wannan, wacce ce wannan rana mai ainihin ta da hankali irin wannan ta da hankali, girmanta ya wuce girma. Wa ma adraka mal qari'a, menene ya sanar da kai, wani abu ne ya sanar da kai wannan alƙari'a wace ce ita? To duka duka wa'annan dai ta'akidat. Alqari'a, mal qari'a, wa ma adraka mal qari'a, yawma yakunu nas. Wani rana ne da mutane za su kasance a cikin ranar kalfarash, kaman faɗa wuta da daddare. Ƙwarin ƙasa masu shiga wuta suna da yawa, wanda suna buge-buge ana ƙyasta wuta da daddare, kaga sun ruguwa cikin wutan nan, ko a ce masu kama da shinge, fulafilai duk na ciki, fulfula ke ce masa malam buɗe min littafi. Ya fi yawa kama da da haka za a dinga tuttura wani kan wani, wani kan wani. Almabaso wanda ya taso ɗin nan. Banda wannan tashin hankali na farko, kaga ɗan adam na tuttuɗowa daga ƙasa tsirara, hufatan oratan gurlan, tsirara, ba mai takalmi. Wato haka mutum zai dawo aihuwar uwashi. Sai dai wancan shi nashi inda ya fi wannan komai gashi na cikakke, dukkan wani gashi da ya tsinke ya dawo, doni farce da aka yanke ya dawo, an fito zuƙo-zuƙo muzu-muzu. Kai, mutumin lahira ganinsa akwai tashin hankali. Mutum lokacin ba kowa ba kowa, duk wanda kake jiran nan ba abin da zai fi da kai illa aikinka. Wata kunul jibal, tashin hankali na biyu, duwatsu da muke kallo masu ƙarfin nan, ba tsauni ba wanda za a iya haƙawa. Dubi marmara inda ake duka wata marmara, in an daka mala ya dai diga ta yi sama. To marmara ce ma, ba dutse ba ne ba. Irin wannan kurman dutsen nan wanda za ka ga inji na taunawa, sai an sa wani dubara, an sa masa nakiya, wanda duwatsun mu suna ƙasa sai dai a kakkalato a kakkalato a kakkalato, amma wanda ya san dutse ya san dutse. To wannan dutsen da za a ga a sa masa nakiya, a sa masa ƙarfe, a fasa, a tauna, kuma duk da haka sai dai kurzuno kurzuno, ya wani dambu dambu kawai. Duk wannan masifan dambu dambu yake zamowa. To malam, gobe kiyama zai zama kal'ahin, kaman atafa. Kaɗa ake ce mata, wanda an guriya auduga in an cire angon da ke ciki, mata sun bubbuge shi, tsofaffi ɗin na yayi wani shi.
Wanda asali ana wana dabbobi in an yanke shi ana masa irin wannan gyaran su ma haka za ga iska na ɗaukar shi. Almanfush, wanda aka kaɗa shi aka kumbura shi ɗin nan. Tashin hankali na biyu a ainihin kenan. Na uku, fa amma man thaqulat mawazinu, in an tsallaka an tafi can filin alkiyama. Yau ana nan an tsare waɗanda suka tafi, an tare su, an zube su a inda aka zube su. Sai duka an hallara, duk sai mun hallara da jikokinmu in akwai. Mu je mu da su Adamu, mu da su Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Duka komai ana haɗe. In Allah ya tashe mu tare, Allah ka tashe mu tare.
Amin.
To nan za a faru a ɗunguma su nan za a ce a ɗunguma shi ya tsallaka. To can daga cikin tashin hankalin da yake daga cikin tashin hankula, tun da ɗaya aka ɗauka a faɗi sauran a ba su. Wanda mizaninsa ya nauyi. Da jin maganan tashin hankalin da ke ciki, kai dai ka san mizani sai an zuba masa kaya yake nauyi. Idan babu komai a cikin wannan mizani, ba abin da zai nauyi a ciki. Yau yan uwa kuna kallon muna ganin aiki mun kasa komai. Abinda ake yi in ka kwatanta da masu yi da ka ce hakika ba abin da ake. Banda gashi nan aikin yana cike da riya da sum'a. Wanda mudunsa na alheri ya yi nauyi ya rinjaye zunubansa, fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin rayuwa daddada yardadda. Allah ka samu ciki. Amma fa ku lura fa sai an yi aiki. Yau ka dubi mai neman mulkin Najeriya na 20,000 ne ko 2,000 ne da 20 da ɗoriya. Duk wanda ke neman kujera yana na haukace. Ba bacci na kirki, akwai bacci amma ba na kirki ba. Ba su kuni wanda duk isan zai taimake shi da fensiri yadda zai ci nan wurin da zai na zai je durkusa masa. A taimaka za a ga abin da za mu yi. To amma mai neman aljanna, fiha ma la ainu ra'a wala udhunun sami'a wala khatara ala qalbi bashar. Kai bacci ya tsirga ma, ka ci abinci ya tsirga ma, baka shirya ba. Kuma Allah ya gaya maka ina neman abu biyu a hannunka: dukiyarka da rayuwarka. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Shi ake nema. Sannan kuma na neman sa ɗina ba ce ka je ka ɗauka ba can ike zaune a wani wuri ba ko inda za ka je ka ɗebi dukiyar gaba ɗaya ka kai kanka. Kai zai ce ka ba da dukiyar, ka ba da lokacin, ga wuraren da za ka kai masa wurin ya gaggaya ma kai wuri kaza, ka yi mai dukiya wuri kaza, sa masa ƙarfin ka wuri kaza, sa rayuwar ka wuri kaza, ka kare masa kaza kaza. Kai ne za ka je ka dudduba, ɗauko Ƙur'ani zai nuna maka yadda za ka yi da rayuwarka. Duk rayuwarka tana nan cikin Alƙur'ani. Yadda za ka yi da dukiyar ka yana nan cikin Alƙur'ani. Ba wani zai ce maka to kawo min nan, a'a. Fi 'ishatin radiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda mizanin sana alheri rashin nauyi, fala haula wala quwwata illa billah. Wannan fa ummuhu hawiya. Uwarsa hawiya ce, ramin wuta. Wannan malamai na cewa ummuhu, ana cewa ummu ra'asi. Tunda kan nan ba kan wani ɗan ƙoƙo ne ba. Idan misalin ko mota ta bi ta kan za ga wani ɗan ƙoƙo ya fice. Ƙoƙon ya fice. To shi ke cewa ummu dimagi. To wannan ummu dimagi na cikin hawiya, wuta ce ƙarƙashin ƙasa. Wanda zai je cikinta da ka zai tafi. Ya lula, ya lula, ya lula, ya lula, inda zai sauka cikin duwatsun kan nan zai fara fashewa a ƙasa.
Ƙoƙon ya fita. Sau da kake ce masa fa ummuhu hawiya. Ummu ra'sihi fi hawiya. Wa ma adraka ma hiya? Wane ne ya sanar da kai? Menene ya sanar da kai? Wannan wuta da ake ce masa ainihin hawiya. Hawiya dai narun hamiya. Wuta ce mai ɗan karen zafi, mai ɗan karen wahala. Allahumma ajirna min hawiya.
Amin.
Wannan ita ce aya sura mai aya 11. Aya daga ta 1 har zuwa ta 3, alƙari'a. Mala ce wannan ai shiru kawai ka huta ma da komai. Min asma'i yawmil qiyama. Suna ne daga cikin sunaye ranar alƙiyama ne. Summiyat bidhalika li'annaha taqra'u an-nas, saboda tana ƙwanƙwasan mutane. Wa tuz'ijuhum, tana firgita su bi ahwaliha, da nau'in abubuwan ban tsoronta. Wannan yasa saboda tashi aka mata suna hawiya. Walihada azzama amraha, Allah ya girmama lamarinta. Wa fakhamahu biqawlihi alqari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. Sha'nuhu azim. Allah ka ganar da mu alƙur'ani. Allah ka ganar da mu maganar da Allah yake da shi. Zaga bayin Allah idan ana karanta irin wannan hankali na tashi, wanda kuka ga hankalinsa bai tashi ba akwai alaman bushewar zuciya. Sai ka karanta ƙari'a har ƙarshe, ƙur'ani za ka ta har ƙarshe, sai dai a yi kabbara ta istihza'i. Walau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian fa kaifa anta la tubali. Kai me isa me ka? Zuciya ta bushe. Alama daga cikin alamomin rashin rabo. Alama daga cikin alamomin rashin rabo. Yawma yakunu nas, aya ta 4, rana ne da mutane za su kasance min shiddatil faza'i wal hauli, daga tsananin firgici da tsananin tsoro, kal farashil mabathus, ay kal jarad al muntashari, kaman fara da ta taso, allati yamuju ba'dahu min fi ba'd, wanda sashe ke hawa kan sashe. Za ba ka gani za ka dira kan babanka ka taka shi, ka tsallake mamanka ka taka ta, ko ita ta taka ka, kaninka ya taka ka, ɗanka ya bi ta kanka. Ya firru mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Ta kai kawai ake. To idan misali mutum ba imani yake da duk wanda ya sa wannan sura a gaba mana in kaga ya ci abinci ya tsirga masa, gaskiya bai ba shi da irin wannan imani. Bai tsaya ma ya iya suranta wannan tashin hankali da ke gaban shi ba. Kalfarash المبثوث أي كالجراد المنتشر الذي يموج بعضه في بعض. والفراش wannan abun da ke ce masa wannan alfarash hiyar hayawanat, ƙwari ne na ƙasa, dabbobi ne allati takunu fil layl, wanda ƙwarin ƙasa masu kasance da daddare ainihin yamuju ba'dahu ba'd bi ba'd. Sai ka kunna wuta da kaka tukuna, ka kunna wuta da kaka farko irin tsakiyar kaka ɗin nan, ka ga ƙwari ta ko ina suna faɗa ciki fa. La tadari aina tuwajjah, ba ta san ina za ta yi ba. Fa idza awqada laha narun In an kunna mata wuta tahafatat ilaiha. Haka za ta ruga kan wutar nan li da'fi idrakiha. Saboda an rude bata san me take ciki ne ba take fada wutan, tana ji tana tayayayaya, ai ba ta fada wutan nan sai bata san abin da take ba. To saboda haka nan mutum shi ma zai ɗimauce, ba ana cewa firgicin girgizan ta kaɗai takan sanya mace ta manta da ɗa a gare ta. Tana riƙe da ɗa yana shan nono, tunda mutum zai tashi irin yadda ya mutu. Tana zaune tana shan ɗan na shan nono, za a iya ɗauke ɗan bata ma sani ba saboda hankali ya fita. Tsoron tashin hankalin abun da mutum ya gani, abin da baka taɓa tunaninsa haka ba, yadda kake ɗaukar suna za ka ɗan da shi nunkin ba nunkin lokacin da nadama da menene kai da na sani. Da ba waccan rayuwar da na ita zan yi ba. Gashi yanzu Allah ya gaya mana. Yadda ka san in ana magana da filan nan. Hiyar hayawanatu allati takunu fil layli tamuju ba'dha la tadri aina tuwajjahu fa idha uqida laha nar tahafatat ilayha li da'fi idrakiha fa hadhihi halun nas ahlul uqul. Wannan shine halun, fa hadhihi halun nas ahlul uqul, masu hankali a nan duniya, wanda in ka ga kaya zaka kauce, in ga kwalba za ka ɗauke ƙafanka, in ka amma lokacin ko ta kan me za ka bi ta kai. Aya ta biyar, wa ammal jibalu as-summu sila, duwatsu, kuramin duwatsu masu ƙarfi, fatakunu kal'ai, za su zanto kaman ata. Yau ka dubi injin in ka ɗauki hanyar gada ɗin nan, wannan wajen kan gimin nan, duwatsun da ake ana ta haƙa kallo kawai ake yi. A ɓantaro dutse ka ga da wuya ana tauna shi, wani lokaci ma suna abin da sai sun dakatar da mutane kan mutum ya wuce. Amma gobe kiyama da za a gansu bururus kawai. Tunda wannan ba ma ƙirga su daga cikin duwatsu, a rashin duwatsu ne ake ba da misali da su. Za su narke gaba ɗaya su zama tamkar tifan yashi. Kasu almanfush, kaman ga su gashin dabbobi ƙananan da aka kaɗa shi, alladhi baqiya da'ifan jiddan tatiru bihi adana rihin, wanda zai ci gaba da zama, za ta ci gaba da zama mai rauni, ƙaramar iska za ta hura shi. Qala ta'ala wa tara al-jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Ranan nan ta alƙiyama alƙari'a, zaka ga duwatsu kinkima kinkima, duwatsun nan ainihin tasabuha jamida, za ka ɗauka suna sandare, ashe duk sun narke sun ɓaɓɓake daga ƙasa. Wahiyar tabur marar sahab, za ka suna tafiya kamar tafiyan giza-gizai. Kwanan can za ka yi giza-gizai suka tawo daga nan ƙasa, kana kallon suna tafiya sa wani raga-raga, wani wane ne, haka suke ta gudu. To haka za ka duwatsu suna yawa kan ƙasa, suna tafiya suna narkewa, suna tafiya suna bagewa tamkar hazo dai. Thumma ba'da zalika takunu haba'an manthura, a ƙarshe ta zamo ƙura abun ɗaiɗaicewa yadda ka san hazo. Fatadmahillu wala yabqa minha shay'un yushahad. Nan duwatsun nan za su narke, babu sauran wani abu daga duwatsun nan da ake gani. Shay ma. Fahina idin tunsabul mawazin. Nan ne fa babban tashin hankali zai tsallako. Za a kawo sikeli na auna ayyukan mutane. Wayan kasimun nasu kismai, mutane za su rabu kashi biyu. Su'ada wa ashqiya, ga masu rabo ga marasa rabo, kuma babu inda za a je a gyaro. Tashin da ana gyarawa, in aka dawo za a gyara. To amma in wannan karatu ya zame ma jagora, ka ɗauki tanadi. To in kuwa kai biris da abun kaman ba da kai ake ba, nan kuma ya Kullum mu karanta, mu tashi ba tare da muna iya hasala komai ba. Wani ma ya tashi ije ya fassara karatun da yadda ya ga dama. Ay rajjahat hasanatuhu ala sayyi'atihi. Alheransa sun rinjayi zunubansa. Fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin na'im. Ya Allah, Allah ka tausaya mana. Ya Allah ka kafa zukatanmu. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka tabbatar da mu. In ba Allah ka taimake mu ba, ba za mu iya juriya ba. Mun hau mu zame, mun hau mu zame, zame ba a ma hawan a zamen ma ake mafi yawancin lokuta. Rana ɗaya sai ka zame sau 1000. Aya ta 8 har zuwa ta 11. Wa amma man khaffat mawazinu, wanda nauyinsa ainihin awonsa ya yi rashin nauyi, alheri bai je da komai ba, sannan bai zo da abubuwa masu kima ba. Bi an lam takun lahu hasanatu tuqawamu bi sayyi'atihi, bai da ayyukan alheri da ya aikata har da za su iya rinjayen zunubansa. Lam takun lahu hasanatu, ayyukan alheri ba a yi ba wanda za su rinjaye sayyi'atu. Fa ummuhu hawiya, ƙoƙon kansa na cikin hawiya, kwanyarsa tana can ƙarƙashin jahannama. Ai ma'awahu wa maskanuhu an-nar allati min asma'iha al-hawiya. Wannan makomashi, wurin zamansa, wurin zamanta, wurin zamansa annar allati min asma'iha al-hawiya, wanda daga cikin sunayen wannan wuta hawiya. Takunu lahu bi manzilati al-ummi al-mulazimati, za ta kasance masa tamkar wata uwa mai lizimtarsa, ba ta barin ta, bai barin wutan nan yake liƙe. Kama ƙala ta'ala, inna azabaha kana garama. Azabar wannan wuta mai nace ce, mai liƙe mutum ne, ba ta rabuwa da shi daidai da minti ɗaya. Wakila inna ma'ana zalika, fassara wannan fa ummu dimaghihi, kwanyarsa hawiyatun finnar, mai fadawa ce cikin wuta. Kai in ya tafi da ka zai wuce. Kasan ko duk inda aka ce maka kai ya taso ya fada a ƙasa, budewa kawai yake, yadda kasan ƙoƙo na budewa. Ai yulqa fin nari ala ra'sihi, za a kwaɗa shi cikin wuta ya sauka da ka. Wama adraka ma hiya. Wa hadha ta'zimun li amriha, wannan girmama lamarin ta ne. Wa haqqa laha an tu'azzam. Thumma fassaraha biqawlihi, ya fassara ta da faɗinsa narun hamiya, ay shadidatul harara, kad zadat hararatuha ala hararati nari dunya bi 70 dha'fan. Zafinta ya haura zafinta duniya nunki 70. Fala haula wala quwwata illa billah. Yau in ka dubi wutar duniya ka ga yadda take narka ƙarfe. Ko jiya nan ana gyara min ƙofar nan, malam, na kallon wutar nan ba ta kalluwa da ido. Su masu aikin ta ma sai sun sa abin nan waya ashe yar wuta ce.
Duk yayin da suka ɗana abun na yi wani ta-ta-ta-ta ƙarfe na huge ce ta. Yanzu wannan a ciki na aka sa shi kenan. Yanzu wannan aka sa mutum a kunne shi kenan. Ga wani ƙarfe wanda ainihin suna goge ƙarfe da shi, wannan ƙarfen aka ƙaƙara wa mutum sau ɗaya kuma dai sai dai wani. Sai dai wani ba shi ba. Juyawa yake wul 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 yana fatattaka ƙarfe. Ka tuna yau matukuwa ranar da za a goge jikinsu da wannan kuɗin da ƙarfen ɗin, ƙarfen zinari za a haɗa. To dubi ƙarfen duniya, baƙin ƙarfe wanda wannan wuta ba ta kai komai ba, ga irin yadda take fece ƙarfe. Nastajiru billahi minha. Na roƙon Allah ya tsare mu daga wannan azaba.